Amin. Amin ya rabbi. Amin. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin. وإنما أثبتنا للعباد كسبا لموضع توجه الأمر والنهي والخطاب إليهم. Shehu ya ce mun tabbatarwa da bayi tsuwurwuri saboda kasancewar umarnin da hannun da zancen da Allah ya na ƙur'ani ya zama ilaihim, duk an fuskantar da shi ne ga su bayi. To wana ta gidan anna af'al al-ibadi khalqul lahi azza wa jalla. To shikenan, mu dan dawo baya kaɗan jama'a. Wa innahu ta'ala yurziqul harama kama yurziqu al-halala. In ka ɗauka fi'ilin arzaka yurziqu, in ka ce razaka shi ma duk ba laifi, sai ka ce yarziqu, yarziqul halala kama yarziqul al-haram. Yana azurta bawa arzikin halal, yana azurta bawa arzikin haram. Kamar da na faɗa mana a gurin Ahlus sunna wal jama'a na gaske, dan yanzu suna Ahlus sunna ya zama bajo. To an ce Ahlus sunna ana nufin wani Ahlus sunna wal jama'a ba na bajo ba, wanda suke aikaci. Kuma gaskiyar magana, na san waɗanda suka shahara sunansu a yau da Ahlus sunna sukan ji zafi in na faɗi irin wannan. In na ce Ahlus sunna nakan ce na gaske, to sai sukan ji zafi, wai sai su ga abin da na ciki nan su ba na gaske ba ne, su na gangan ne. To ta ya ba zan faɗa haka ba? Su suka sa wa kansu ta su na gangan ne, ba da gani ba ne. In suna son dinga ɗilaƙin sunan ba na sa maizi, to ga sharaɗi, su yadda cewa bid'a ta kasu gida biyar. Yawwa, yadda duk suka yadda da to Ahlus sunna ta tabbata kansu suna na gaske, a ba na gangan ba. Amma duk da suka ce kullamu da satin kullun nan bata karɓi rabuwa ba, to su kam sun tabbata Ahlus sunna na wasa, domin ya zama sunan bid'a. A sunna ta annabi babu shi, a kamus na sunna duka babu shi. To kun ji mai ɗacin, kun ji wadda ta sa ni baƙin jini kuma ta sa ni farin jini. In ce babu kuma a duba babu, to wasu daga nan tsanar take tasowa. Don me zan ce babu a duba babu? To ni ne mai laifi? Da ka duba babu ai ba da gani ba ne. Inda ka duba akwai faɗi ka ce gagun, da ka ga babu ka ga ba da gani ba ne. To me na tsanar? Saka in dai kai ka tabbata Ahlus sunna ni kai na gaski, to sai ka yarda bid'a ta rabu gida biyar. Dan wannan yana ɗaya daga cikin nau'in bid'o'i. Sai a samu gida a cikin kaso biyar ɗin a sa shi, in ya shiga ya zauna lafiya sai ka kuɓuta ka tsira, kaga ka zama na gaske. Amma daga sadda ka ce dukkan mu da sa bid'a ne, dukkan bid'a bata ne, bata ce, dukkan bata wuta ne, to dole cikin biyu kai ɗaya, ko ka yarda da cewa ɗan bid'a ne kai, dan sunan da kake kiran kanka da shi babu shi a kamus na sunna, ko kuma ka daina kiran kanka da shi, kawai ka kira kanka musulmi shikenan. Shine sunan da zaka shiga ƙarƙashin sa ka bata. Amma Ahlus sunna a wannan lalle cikin biyu ɗaya, ko dai ka tuɓe kanka sunan, ko ka yadda kai ɗan bid'a ne. Inda na uku kawo.
Nahnu atba'ud dalil. To agun Ahlus sunna wal jama'a na gasken su, Shehu ya ce wato mu agunmu a arzikin halal da haram da arziki ne. Domin agun mu'tazila suna cewa arzikin da ba na halal ba ba arziki sunansa ba, halacci kawai ake cewa arziki. To amma Ahlus sunna sun ce duk abin da ke ya shiga hauzin mutum sunansa arziki, sai dai a ce arzikin halal, arzikin haram. An fahimci wannan? Shine cikin Aujali yake faɗa wa ma bihin naf'u fasmur rizqi yashmulu. Duk abin da za a mutum zai amfana da shi to sunansa arrizqu, ba tare da la'akari da ta ina ya same shi ba. An ji wannan? Kuma Allah shi ke bawa mu ake azurta mutum da shi. Su sun kore wannan saboda suna ganin arzikin da ba na halal ba, ba Allah ne azurta bawa da shi ba. Daga ba za a ce masa arziki ba, handamu waye ba arzikinsa ba ne. Shi haƙiƙa arzikin mutum wanda aka rubuta masa a cikin uwarsa bayan 42 bi katabi rizqihi, to wannan shine. Ahli sunna suka ce a ina aka ce muku banda kuɗin sata, banda na ƙwace, banda na ɗiba da kan biro? Waje muku ba a rubuta su ba a can? Ada ba a rubuta ba bai sai ɗiba ba, sai da an rubuta masa da su'ul qadar zai ɗiba ta hanyar haram. Da aka arziki ne shi, an rubuta shi ne. Da ba a rubuta ba da bai iya ɗiba ba, da bai iya fashin ba, da bai iya satar ba, da bai iya sanan ba, da bai iya damfarar da ya raba mai su da shi ba. A'a, sunansa arziki amma na haram. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu, ka azurta mu arziki na halal. An ji wannan? Saka ma'ana annahu yaj'alu giza'an lil abdani wa qiwaman lil ajsami la ala ma'ana ibahatil haram. Ai arziki ba ma'anarsa halacci ba. Inda zai kuskure kenan. Su suna san an ce wannan abu arziki ne ma'ana halal ne. Shi wace a ma'anarsa an yaj'alu giza'an lil abdan, duk abin da mutum zai mai da shi abinci ga gina jiki, wa qiwaman lil ajsami, wanda zai ƙara, wato zai ƙara gabbai, za a ci gabbai su girma. Ba ruwansu su da cewa na halal ne na haram ne, in ka ci za su girma, za su ƙaru, in yunwa kake ji za ka daina ji. Don cewa kuɗin na haram ne ka sai abinci ka ci ba za ka ji ka ci gaba da jin yunwa, za ka ji me ka ƙoshi kamar yadda za ka saya da na halal. Taka wannan intifa'in ka siyi abinci ka ci ya ƙosar da kai yunwa da kuɗin haram, kuma jikinka ya amfanu da shi ya girma, ko ka tufatar da jikinka da shi, ko ka matsuguni da shi, duk zai yiwu. Da ka ma bihin nafu yusamma rizqan, duk abin da za a yi amfani da shi zai yi a amfane shi, to sunansa arziki. Kuna fahimtar wannan? A gun mu'tazila ba haka ba ne. To na ce muku matsala ce mai faɗi, na kauce wa faɗinta saboda a ƙarancin muhimmancinta. Tana da faɗi, an yi ruwan hujjoji a gurin, amma na zo taƙiƙul muniya duk zan kawo su. Hikimar yin taƙiƙul muniya kenan, saboda abin da a nan na bar shi dan saboda a sauƙaƙa wa tunani, to a can kuma sai a faɗaɗa shi, dan dama wanda ya saya yana sani, ko ba haka ba? Ai yana sane ya siya, kaga komai sai a zuba mai. Alhamdulillah, ɗazu na fara correction na a ma'arifatu sani. Wannan littafi jama'a, Allah ya taimake mu, wannan azama da shi liman yayi nasarar fito da shi. Abdulbasit ya ce ya zo, Abdulbasit ya ce zai kawo mun kofin na asalin wanda da dole zan yi tasihin sai da shi, ba bai zo min da shi ba, amma da ɗazu da kana fara ɗan bibbi. Littafin na yana da muhimmanci. Ma'arifatu sani'in nan duk littafin da suke aka buga ba wanda ya kai shi girma, saboda duk abin da aka yi bayani a sauran littafai An gine su kan sani, in ya rushe sun rushe, amma shi zai tabbata ko ba su. To idan ya zama na ba Allah, duk wannan abin da ake mai sunansa ya zama aikin banza. Sallar da kake ta zama wahala, azumin da kake ya zama aikin banza. Haka ne, duk rigingimin ai sai ta tabbata da Allah tukuna. Haka ne? To wannan kuma a ƙarƙashin sa zai bi tabbatar annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya aiko, sai ta tabbata kuma sannan sauran abin da ya zo da shi su tabbata. Ana rasa Allah kuma ya ruguje. Da haka babu ma'arifatis sani'i. Wannan littafi da za a buga muhimmancin sa isa. Zai kyau mu samu wani lokaci a kuma maimaita shi, a tsanaki, a daɗa biya wa mutane shi, saboda kun ga ɓarnan nan ta rushe tauhidi da sunan aƙida da ta shigo maguzanci ce, kuma la tubqi wa la tazar, tare da ita babu wata hasana da za ta wanzu. Kai sallah ba aqida ba sallah, kai azumi ba aqida kishiro banza ne, hajji ba aqida hajijiya ce. Dukansu an gine su kan mi shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, kana su zo akai. To ɗazu na buɗe littafin ina bi na ga irin usulubin da Allah ya huwace na bi ya dace da zamani. Wanda duk ya karanta littafin nan sannan yawan zu da shakku a ransa, to ganin dama yi, ganin dama yi. Domin dai alhamdulillah na nufi asarar nahdatul jadida, ga kasa ga gidajen radiyoyi nan, ga maɗaba'o'i nan, ga maluman da'awa nan, ba a rufe kuma aka yi ba a rubuta wannan. To in dai wanda yake da aƙida saɓanin wannan aƙida bai fito da bayanan da suka fi waɗannan ba, ya zama wasa da hankali kake ma ka ci gaba da binsa. Keke da keke ce, keke da keke. Kaga ba wani dalili da ya ragu bayan wannan, sai dai kawai man sha'a falyumin wa man sha'a. To aya ce da ma an ba da wannan damar, la ikraha fid din. Wallahi muhimmi ne littafin nan. Allah ya gaggauta fito mana da shi dan ya ceto al'umma daga wannan rantsin na maguzanci da aka masa fentin tauhidi da aqida aka cuso mutane. Jami'o'i suka ɗauki masu dakon wannan aqidu suna ta yaɗa su. Kun san nan ce santar yaɗo wannan sharrukan jami'a. To a dama la yuta na mina shauki inaban, tunda aka bar zauruka, aka bar halaqatu, aka koma tsarin mustawutir da ezabul, ai kai ka san ba za a tafi da manzon Allah a wannan ba. Ya zama addini a jami'o'i da suke kan salabas na tsarin koyarwar Ingila, a nan za a koyi wa ƙida, kai ka san da matsala, kai ka san da matsala. Wanda irin tsarin da yake na tabarruki na albarka, za ku ga duk al'amuran na albarkar janyewa suke, suna takaicewa limi liya qadiyallahu amran kana maf'ula. Annabi ce addini zai ta tsukiya ta tsukiya har ya koma yadda ya fara. Salabas sun maye wa gurbin ilimi, majalisan dandali sun maye wa gurbin majalisan zikiri, halaqatu zikiri, riyadul janna. Annabi na tallansu, yana shelarsu, yana cigiyar ma ina ake ya je ya shiga. Wasu na cewa ba kyau, sun koma dandali suna zagin masu yi, suna giba, kuma suna cewa su ne Ahlus sunna. Yanzu ku duba zaman nan da muka yi, duk zikirin da na ja kuka amsa min a nan, annabi ya furta shi daga harshen manzon Allah ya fita. Duk zikirin da na ja a nan, kuma ko su ba sa Musa, dan akwai littafan gidansu. Duk zikirin da muka yi a nan, ba kuma ya furta ba ne, sai da ya faɗi falalar a furta, ya kwaɗaitar, ya ce a furta, ya roƙi a yawaita furtawar ma. Ya zama kuma mai bin wannan umarnin shine a yau akan matsala, shine abin hara, shine ƙazantar da za a gusar, shine bid'ar da za a yaƙa. Mai zaman dandali ko ya miƙe ƙafa yana abinsa, babu tsangwama, babu ya kushi, yana cika baki da cewa shine Ahlus sunna, harshensa a ƙeƙashi daga istighfari.
Bakinsa a bushe daga hailala, ba tasbihi, ba tahmidi, ba takabiri, ba salati, wanda kullum da Allah da ma'aikinsa sun haɗe baki kan cewa wanda ba wai ba kai ba, ko kana yi, ko kana hailala, ko kana salati, ko kana istighfari, ko kana takabiri, ko kana tahmidi, a gun Allah da manzansa kana da matsala sai da ka yawaita. Amma dan kana yi sama-sama sunanka munafiki a gunsu. Haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce dirrar da ka karanta ambatona to kana cikin diwanin munafikai. Ai za mu kai nan ƙarshen, na son mu je inda za mu juyo mu dada shu'abul imani. Za ku ji su ne shu'abul imani kuma daga ahadisu na manzon Allah. Ba a ɗaki na ba, ba ɗakin ubana ba da ya tsona ido, ba ɗakin wani shehi daga shehunnai na ba, ko kuma a wani gida daga wasu gidaje, a ɗakin manzon Allah. Zai faɗi me abin da yake kammalo a kira shi imani kamili. Menene kamalul imani? Me shu'abul imani sad wa sab'una? Menene? Za ku ji a bakin manzon Allah. Bittali kuma ya za a juya shu'abun nifaqi. Shu'abun nifaqi, imani yana da shu'abu da rassa 77, amma na munafunci sun fi yawa. Kuna karanta uku, wannan kaɗan ne daga ciki, akwai su cikin hadisai barkatai. Shu'abun nifaq, wa man kana fi khaslatun ko khaslatan minhunna kana fi khaslatan minan nifaqi hatta yada'a. Idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim. Wannan shu'abu ne daga shu'abun nifaqi, ba wai dukansa ba ne, alamomi ne daga cikin alamominsa. Imani shi ma yana da shu'abu. Za ku ji kuma su wanne ne manyan shu'abun da annabi ya dinga kambamawa. In ka ga mutum mai kaza mumini ne, sifa kaza imani ce, sigogi ne, ko ya ce abu kaza imani ne, to ya shiga shu'abu. Ko ya ce mumini baya rayuwa baya abu kaza, to wannan shi ma shiga cikin shu'abu. Ko yana daga alamar imani yin kaza, ya shiga cikin shu'abu. Ko ya ku muminai ku yi kaza, to wannan abu ya shiga shu'abu. Sai sun haɗu kaf, imani ya zama kamili, wanda ya riƙa-riƙar da za a ɗora masa jinka. Allah ka ba mu. To amma za mu zo mu yi tafsilin abin da zai ba ku sha'awa, sifofin farko-farkon nan waɗanda a yau ake cewa ‘yan bid'a, su ne annabi ya sa a lissafin farko a shu'abul imani, wanda a yau ake zagi ake la'anta wannan sifofin a cikin sahun farko ya sa su. Daga ciki lazimtar yawan zikiri, domin za ku ja ta alƙur'ani shu'ubar wannan tazo da sigar ya ayyuhal ladina amanu. To dama sharaɗin shu'ab ɗin a raba sifar imani a aikin, ko da umarni, ko da albishara, ko da ba da labari, ko da sifantawa. To malamai sun yi tufaki duk wata sifa, duk wanda ya samu ɗayan waɗannan to ya shiga cikin shu'abu. To in ka ƙirga su guda 77 za ka samu. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce uzkurullaha zikran kasiran. Sai ya daɗa ba da samfur wani iri don kaga ce ɗaura riga, zikirin zubar ruwan damunar farko, tasowar guguwa, tarewa da amarya, ɗiban girki. A dan ma karin ma ka kaɗa hankalinka ko na wawaye a wajen zikiran kasiran mai ake nufi, sai ce wa sabbihuhu, tasbihi. Kuma dan kaga ce ga wancan ga wannan, ya daɗa yankewa ya ce a wannan halkar ta safe da ake da ta yamma ku shiga da ku bukuratan wa asila. Halƙoƙin nan da ake da safe da wanda ake da yamma, to ku shiga ciki ku yi zikiri cikinsu, zikiri mai yawa. Subhanallahi alazim, Wallahu akbar, subhanallahi alazim, wallahu akbar. Kun ji alƙur'ani ba a ruwaya ba. Uzkurullaha zikiran kasiran ce wasabbihu. Kuma ga lokuta bukuratan wa'azi da wanda ake taruwa, dan magana ce ta taruwa, amma wanda yake na furada ana yin su ne dular dahari, a bisa imtidadin sakan da minti da awa da yini da sati da wata da shekara, iya numfashi ka zama la yazalu lisanuka radban min zikrillah. Amma uzkuru an jami'a taru ya ce to wannan da ake haɗuwa ayi da safe, a haɗu ayi da yamma. Ya zo a riwaya in zauna daga faduwar rana, daga hudowar rana zuwa na huɗu alfajir zuwa hudo ƙwallon rana, in ambaci Allah a wannan tsakanin ya fi mun duniya da duk abin da yake cikinta. Kuma ya ce fi ƙaumin, a cikin jama'a, kuma sahihin hadisi ke ce bukuratan alƙur'ani ne ya faɗa, shi kuma annabi ke faɗa falalar yin, ya ce duk duniya da abin da yake cikinta bai kai zama ɗaya da za a yi shi bayan sallar asuba zuwa hudowar alfijir ana faɗin Allah a jama'a, a jama'a. Don haka ya ce la'an ajilisa fi ƙaunin yazkuruna Allah, man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin min mala'i. Maganan waye? Kuma wannan suna nan a shu'abul imani za mu zo. A yau su ake cewa bid'a, kafirci, shirka, wuta balbal, mai mayi kar a masa sallama, in ya yanka kar a ci, in yayi sallah kar a bi, dan wuta ne kafiri, dan bid'a ne mushriki. Shi kuma manzon Allah kana komawa zauransa sai ya ce wannan shine a sahun farko a banga-bangan muminan da babu irinsu. To akwai musiba irin wannan? Akwai musiba irin wannan? Aikin da annabi bai da irinsa kuma yau ya zama shine sharrin da babu irinsa a gun wasu. Ba da kunya ba, da tsoron Allah ba, na yakar abin, ana bata shi, ana hana mutane yi. Yanzu wannan zaman da muka yi guda ɗaya a gun manzon Allah ya ce ya fi duk duniya. Wannan zaman guda ɗaya daga la'asar ɗin nan, daga azhar ɗin nan zuwa sallar la'asar, falalar da take ciki ma tafi wannan yin ta karatun, domin shi gaya ne, wannan wasila ne. Shi karatu ma'anarsa don ka kai ga yin wancan. A nan za a koya ma ya za ka yi, ya falalar yin take, me hujjar yin, don ka samu imani. To an fa baka yin ba, nauyi ne kuma kanka. Amma shi wancan shine gaya, in an je gare shi an je ƙarshe. Sadda ka zama mai zikirin Allah da safe, mai zikirin Allah da yamma, mai zikirin Allah a taro, mai zikirin Allah a kaɗaice, mai zikirin Allah a bayyane, mai zikirin Allah a ɓoye, ka sauke nauyin da yake kanka, kana jiran alkawarin Allah. Amma sadda kake karatu to nauyi kake ɗauka, ma'ana wasila ce, hanya ka shiga sai tafiya. Ina za ka je? Ga zikirin. In ka je ga zikiri ka je ga ƙarshe, sai abin da ya rage abin da Allah ne kawai zai kuma shi ne jaza'i. An ji da kyau? Saka halkar zikiri waccan da bata cikan nan ba ta ɗazu, ta fi wannan da ta cika ta yanzu. Da mutane sun san sirrin da yake cikin wannan zaman da aka yi na ɗazu, da ba a yi shi sahu biyu ba, biyun ma bai cika ta ba. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi,
Subhanallah wa bihamdihi,
subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi,
subhanallah
wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Wannan annabi ya rantsi harshe bai faɗi irinsa ba. Dan ga shi da aka zauna ne halka biyu ce, ana fara karatu an cika. Shi yasa annabi ce wa qalilun qailuha, kalma biyu mai nauyi a mizani, ana sa ta sai ta dankare shi.
Duk sai adami sai su zama shafal, sai ta dankare shi. Ga su sauƙin faɗa ba wuya a harshe, ga Allah na son su. Hadisi ne sahihi, da mu ‘yan ɗariƙa da su ‘yan izala kowa yadda annabi ya faɗi wannan magana, ba mai musata. Rigimar gun aikin ne, wasu su ne, wasu sun ce ba za su yi ba, sun yadda ya ba za a yi ba. Kun san ran Juma'a na yi wata nasiha, na ce jama'a yanzu ɗan uwan da ya bugo min waya masoyina ne, yana cewa da ni ina ƙaunar ka, Allah ya sani ni ina tare da kai, amma dan Allah ka sama mana lafiya ka daina faɗa hadisan da suke jawo rigima. Wannan hadisai da ka kawo mun yadda annabi ya faɗa, amma dan Allah ka daina faɗa su, saboda me suna jawo mana mu masoyanka muna shiga halin kaka na kai. To ai kun ga shi na ba shi nasiha daidai tasa, ko wani kuma sai turo min da sako ba ta waya ba, ba ta baka ba, ta waya ta rubutu. Shi kuma sai ce waɗannan hadisan Alƙur'ani ya ƙaryata su. Yadda kuka ja mana wannan maganganun na annabi Allah ya ƙaryata shi. Ai bai maganar annabin bai faɗa ba, amma dai cewa da ni Ƙur'ani ya ƙaryata abubuwan da annabin ya faɗa. Haka ya faɗa. Ɗazu ya shigo da safi wannan saƙon. Wannan hadisan da kake ta kawowa duk fa maganar nasibanci ne. Ku ga Banu Umayya irin fa yadda suka kai. Ku gani fa nan ba su taɓa mallaka ko dagaci ba su da shi a Afirka ma ta yamma gaba ɗaya. Amma hucin irin tururin mulkin da suka yi a can, ku duba abin da ake a nan. Ta yadda za ku gane rintsin da yayin annabi suka rayu a ciki. Suka fashe a duniya suna neman abin nan duwar watsu, suna shiga kogo suna ɓuya. Da a ce wannan jikan na na Fatima ne, gwamma a ce jikan Fir'auna ne. Haka abin ya zama. To idan yanzu zamanin yanci ya zo, su ma can inda aka yi daular duk ba ita yanzu. Amma dai mugun irin da aka dasa da sai wadda dafin da ya shiga jiki shine, mu kuma tururinsu ne ya feso mu nan, amma ba su taɓa mallakan mu ba. Kuma shekara nawa wannan tururin yau har yanzu bai sani ba, saboda maganganun ba ta yadda za a yi mun raddu su. Masoya sun ce in daina faɗa, sun yadda annabi ne ya faɗa, a bar masa maganganunsa saboda faɗarsu da matsala, saboda an fahimci cewa ba a nutsuwa ya yi su ba, basirarsa ce ta ɓata ya yi su. A to me ma'anar abin masa? Yau kuma aka samu wanda ya fi wancan zafin kishi ya bugu ya ce Allah ya ƙaryata waɗannan maganganun, ayoyin Alƙur'ani sun ƙaryata waɗannan hadisan. Kaga baya Musa sahihai ne, dan da sai mun bayanin bacin nasu dan a zauna lafiya, kan ma zama hadisan dan ka a buƙatu ga ce Allah ya ƙaryata su. Sai turo ce Allah ya ƙaryata waɗannan hadisan da kake kafa hujja da su. Wanda bai san me aka yi ajiya ba, ba zai iya hangen abin da yake faruwa yau ba. Sai wanda ya miƙe tsaye da kyau ya hango, to zai iya auna yau ya fahimci ina aka fito ina aka nufa. Ji aka yi wannan. To duk wannan su ne suka rushe halƙoƙin zikiri, suka dasa halƙoƙin cin mutunci, suka tafi da ambatan Allah, suka koya wa mutane zagin salihai. Sayyidina Ali aka shekara 100 ana kunduma masa ashar a manabiru. Kuma daga abin da nake wa malaman mu gyara a kai, sun tashi faɗar zagin sahabbai ba sa nufin fa wannan abin, ba sa nufin wannan. In kai wannan magana ba za a ce shi a ce shi ba sahabi ba ne. Wannan zagin ci aka ijtihadi ne, masu zagin lada ɗaya ne da su, saboda sun yi ijtihadi ne bisa kuskure suka dinga zaginsa. Kafa ka ɗauka wai a mutan Sifinu, almajiran almajiran shekara 100 bayan su duk lada aka ta rubuta musu. Allah ka tsine wa Ali, ka tsine wa ƴaƴan Ali, ka tsine wa matar Ali, Allah ka la'anci Ali, Allah ka yi kaza ga Ali, shekara 100 wannan di ijtihadi sunansa. Kun ga wannan wasan, in dai zan hau kujera in yi magana to ba zan shiga ciki ba. In ba zai iya yi wa in Musa wannan abin ba, to zan iya haƙura da zama akan wannan teburin nan, ba dole na zauna ba. Amma Musa wannan In dai za ka yi magana dole ne, in kuma baka Musa ba za ka yi aran gama da mahalicci, kamar da duk wanda suka yi wannan san ran yanzu suna ina? Suna nan sai abin da aka yi. In kuɗi kake samu kai don su, yau ko da duk kuɗin duniya za a je kan kushewar taka a zube da su da kashi ɗaya ne, ba za ka amfani sisi ba ciki. In wahala kake gudu, to yanzu a ciki kake ta hakika, don ba ta yankewa. Da mara wannan baya ƙarya baya, zagin Sayyidi Ali ya zama ishihadi, zagin Muawiya wuta. Duk inda kaji sun ce zagin sahabbai Muawiya ne, amma ba ka taɓa jin wanda ya magana zagin Sayyidi Ali, wanda har yau gashi ba a daina ba. Ah, to yanzu Ibnu Taymiyyah in banda wannan buɗe mar wutan da na waye tari kan cewa da in ya rigime ba mai iya tabbatar da imanin Sayyidi Ali. Ya faɗe ta ya kwan lafiya, sai da na zo na tashe shi. Ai ba wanda ya musa wannan, bai taɓa ya taɓa fuskantar garari kan wannan. In ya taɓa fuskanta wanne ne? Cewa ya idan ya tire bai ga ɗan da zai iya tabbatar mai da imanin Sayyidi Ali ba. Ya rubuta littafin yana nan a gobe hannun kowa, amma me ya rabauta da shi daga wannan? Shehul tambari bajo aka zuba kamar Shehul Islam, Shehul Islam, Shehul Islam. Kuma ga irin wannan kalmomi rubuci. Nana Hadija yana cewa ta yi imani kafin lokaci. Kafin lokaci. Ya za mu zo karatun da muka yi na jiya na maganar jahilcin ta ne, karatun gaba za ku gani. Har imanin nata ba da ake cewa bai cika ba, ai shi agunsa kara yake kawai, ba mata da shi gaba ɗaya. Domin cewa yake amanat bihi qabla awanil bulugi, ta yi imani da ma'aiki kafin a mai izinin ya ma ce a yi imanin. Yanzu wanda ya yi azahar kafin zawal ya sunanta, wanda ya yi asuba kafin gudo alfajir ya sunanta, wanda ya yi magariba kafin rana ta faɗi ya sunansa, wanda ya isha kafin shafaƙi ya ɓata ya sunansa. To wanda ya musulunta kafin a umarci a musulunta ya sunansa? Kafin. Dan ya musulunta ba a mace ba, waye saka? Waye saka a lokacin? Haka ya ce. Cewa ita kafin lokacin musuluncin ta musulunta, ta shiga da wuri. Shi kuma Ali ya musulunta yana ƙaramin yaro, mafi rinjayen magana ƙaramin yaro ba shi da musulunci sai ya sake shiga an ya balaga. Tana rubuci. Me ya fuskanta na haɗari? Sai wanda zai ce annabi ya ce wai ammarin taqtuluhul fi'atul baghiya yad'uhum ila jannati wa yad'unahu ila an-nari, kuma ba kowa ne roto ba, malaman mu suka inganta an faɗa. Ka fuskanci musiba, ka fuskanci bala'i, ka fuskanci tashin hankali daga faɗar abin da ba wai waƙi ko ka faɗa ba, maganar annabi ce kawai. Wannan ya bugo ya ce maka dan Allah ka daina faɗar ta dan mu zauna lafiya mu masoyanka. Wannan kuma ya turo maka da sako a rubuce ya ce annabi Allah ya ƙaryata wannan maganar da annabi ya. Eh wallahi tallahi. Kuma me ma ni da ma abin da nace kenan, in dai zan zauna mutum mutumin wasu da annabi ya ce in wuta ne ya sa ni in shigar da kai na cikin labin da na tabbata ba zan bulla ba. Ko me amfanin zaman? Wace dole sai na yi zaman? Ai da kowa malamai da makarantu da aje a nemo su in koma in shagala da abin. Ai haka imamin mu ya ce. Ni na gaji wannan nai Imamu Maliku bayan kashe nafsu zakiya da ya ga yadda al'amura suka zama, koma ya ɗakinsa tsakaninsa da hadisai sai dai karanta wa kansa ya bita, ya kuka, ya kuka, ya gaji. Tun yana daga juma'a sai juma'a ke fitowa, musibar ta kai ga ko juma'ar ya daina zuwa, sai da ta kai ga juma'a sai da ya daina zuwa, sallah biyar sai da ya daina fitowa ya je masallacin ma'aiki Yesu. A ƙarshen magana da ɗaurin aure da suna da gaisuwar mutuwa da wa duk sai da ya zama sai da ya tura a yi. Sai da ta kai Imamu Maliku ya shekara 20 bai fita daga unguwarsu ba. A haka yi wafati yau kansa kurkuku. Me yasa ya ce ja a waƙatu sukut wal zumul biyut? Shi kuma sarkin yaƙi ya ce li'anna man takallama ya mutu. Ja'a waqatu sukut Me yasa baka fitowa? Me yasa ka daina karatu? Ce lokacin da ya halatta ayi shiru ya zo. Allah ba zai caje ni ba da shirin da na yanzu. Dama annabi ya faɗa lokacin da zai zo da za a iya wa malamai afuwar su shiru, saboda ba za su iya karo da kaddara ba, rubuta akai. Lokacin da ya halatta malami zamansa a gida kar ya fito ko ƙofar gida, ce yayi. Sai malai ce li'anna man takallama yamut, domin wanda duk ya buɗe baki za a datsa kan. Shekara 20 abin ne mutane ba su san yadda yake ba. To da ka zo yanzu, to in Imam Maliku ya zauna shekara 20, kai waye? Kai Imamu waye? In dai faɗar wannan ya zama har yau, kuma ba dan wani abu mutum mutumi da mulkin ne, amma yanzu inuwa ce, ba ma inuwan mulki, sai dai dabin kawai. Ana zama faɗar ta zama wani haɗari, ta zama wani abun tsoro, ta zama ko sai yan ƙananan ɗaliban da ko baƙi ba su iya haɗa ba suka daina zuwa karatu, wai an sauka daga layi. Na ce ku je ku hau layin, ku je ku hau layin, wannan shine layi. Da aka sauka daga layi, ai ni ba babba ba ƙarami guna, gyara min, nuna min layin. Ni ga nassi na da na kawo, kai ina naka? Ba ka da nassi, kuma in bar nassin koma dan kawai kar jama'a ta su ragu. To radda zan mutu sai jama'a su bi ni ga sarkin mutane, a je a min katon kabari, jama'a duk su cika shi, a rufe mu tare. Duk wannan jama'a na je iyaka dai a dinga an yi rashi, an yi rashi, a kai ka iya nan gun kowa zai raka kai juyo, saboda kai jaki ne. Sai ka yadda dan faranta wa waɗanda iyakarsu bakin rami, kuma kai in ka shiga ramin ka tadda bala'in da ka shiga har abada. Ba zai yi. Toron juma aka yi wannan, yau aka turo min da wannan, aka ce hadisan da kake faɗa alƙur'ani ya ƙaryata su, mana wai Allah ya ƙaryata manzan Allah. To shi kenan zuba ruwa a ƙarƙasha, Allah ya ƙaryata manzan Allah, ya gaskata wa? To a nan musibar take, ya gaskata wa? To aya nan magana take, cewa annabi da ya ce ‘yan wuta ne, ‘yan wuta ne, Allah ya ce ƙarya yake, ma'ana ‘yan aljanna ne. Allah ya ƙaryata annabi, to ya gaskata wa kuma? Aka yi magana da wa ya gaskata? Ɗazu aka turo min shi. Sai ni na ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kaseerin mimman khalaqa tafdila. Na goge wannan sako na istighfari, na nemi Allah zunubin ma karanta shi, Allah ya taimake ni yayi ya yafe mu. Wannan irin kiran shine abin da yanzu yake da mai tsada mai wahala. An fahimci wannan da kyau? Shu'abul imani da za mu karanta da ku jama'a, wannan fasali babba ne, babba ne, domin dai duk zaman da ake na rayuwar nan ya za a samu imani, duk faɗi tashin da ake ya za a samu imani, a rayu da imani, a cika da imani, a tashi da imani. To ashe karatun da za mu yi na shu'abul imani shine komai. Zaman da ake kenan yau in ka sabbata kana da garantin takardar imani, me za ka zauna a nan filin kai? Musamman ma mutumin da yake rayu a Najeriya, mai marabarsa da na kabarin mannan motsi. Mu dai 'yan Najeriya mafi yawan mu a kabari muke, haka ne ko ba ka ba ne? Ga fatara, ga talauci, ga cututtuka, ga rashin tsaro, ga fargaba, ga rabuwar kai, ga gaba ba gaira ba dalili, ga duk kullum inda aka tashi gobe inda za a tashi daban. Ai na je wata unguwa na yi karatu, ina zaton gidan Alai Bashir a Dakawa ne, na yi muku karatu. Na ce to yanzu ku duba musibar da aka shiga fa, ba mu ba da aka zo aka ce mu kafirai ne, mu da ba ta mu ake ba. Su wannan suka zo ka ce su yanzu ka gano addini ya zo su koya. Idan ka ɗauko aƙidun a shiryayyunsu na yau, to shugabanninsu na jiya 'yan wuta ne, saboda su ma yanzu abin ya sauya. Dan da zaka dawo da Malam Abubakar Gumi, mafi yawan abin da yake kai a yau bata ne.
A gunsu kuma su ma su ba wa kansu wani ɗan mudda, wasu yaran za su taso da suka fi su rashin kunya. Ko ji an gaya mun ta ɓarke a cikinsu tsakanin tsofaffi da yara a cikinsu a yanzu maganar da ake. Ko ji an ba ni tabbataccen labar a tsakanin tsofaffin da ake ganin sun expire da waɗanda ake gani model ne, sun taso suna gaya musu, su ma suna gaya musu, ana musaya, an kusa fara raba kaulasan. To yanzu wannan addini yaushe za a san haƙiƙarsa? In ma kana ga ka bar ɗariƙa don ka zauna lafiya, to baka zauna ba. Don gobe a cikin naku wasu za su kuma fitowa su ce kuma ɗin batattu ne. Saboda me? Saboda suna ga in sun bi ku akan abin da aka san ku da shi za su zama ƙarƙashin ku, bari su kushe muku don su zama sama. Kai ma haka kai wa wasu ai kushe-kushen dalilinsa kenan. Wane bai iya ba, sai duk a waiwayo a kalle ka, a to kai ka iya kenan, to algafata mallan, sai kowa sai ya rusuna. To kai ma din bayan da an rusuna wani zai daga kai ce ƙarya kake baka iya ba, shi ma a juya can a rusuna, shi ma kuma ana nan wani zakakurin zai kuma ƙaraji ya ce duk ƙarya suke ba su iya ba, ku zo. Yaƙi ne ba don na gina maslaha. Tunda da yanzu na faɗa muku akan ɗan ƙananan matsaloli yadda ta Saudiya ta kusa rikicewa, ta kai ga wani baya bin wani sallah. Ƙwarai, domin an ta rigima ta taso akan yin ruwa a alwala a famfo. Wasu suka ce sun gano bid'a ne, saboda an faɗi annabi bai taɓa yin alwala da sama da mudu ba. To sadda ka kwance kan famfo bokiti nawa ne ya zube? Sadaka wannan alwala ta bid'a ce, kuma dan haka ta zama ta bata, kuma ta zama ta wuta. To ita kanta wuta take, balle ita sallar da za a yi da alwalar. Rigima ta taso, wani ci a ayin haka ne, barakallahu fikum, kun haska mana ta wankan janaba a shaya. Shi ma wannan wanka ne na bid'a, dan annabi bai taba wanka da sama da sa'i ba. In ka kunna shaya tano nawa ne ya zube? Fitina ta yi ta da kaburi ta tashi sama, ta kai ga akwai wanda in ya ga ka buɗe famfo kai alwala ba zai bi ga sallah ba dan ba alwalar. In ya ga ka fito daga ban ɗaki ka yi wanka a shaya ba zai bi ka sallah ba dan wankan da kai na bid'a ne. Rigima ta kuma tasowa ana cikin wannan kan mace ta buɗe fuska ko da ta lulluɓe duk jikinta, ya wuta ce, sai ta rufe fuska. Nan ma aka ja bata. Wannan sai da ta kai ga su ga raba masallatai tsakanin masu buɗe fuska, masu barin matansu su buɗe fuska, da masu ƙumshe ta. Dan abu ya zama bid'a da sunna, wuta da aljanna, haka ya koma. Rigima ta turniki kai sai da ta kai ga an raba masallaci kan an dago daga ruku'u riƙe hannu za a yi ko saki. Sai da aka dinga raba masallaci akan wasu suka ce riƙe za a yi saboda ba a samu saki ba a sunna, wasu suka ce saki za a yi saboda ba a taɓa ruwaito riƙewa ba an ɗago. Nan ma sai da aka raba masallatai. A muƙaddima ta uku zan yi babi da zan kawo muku wannan tsarabobin. Zan yi babi dan a irin littafan da nake da suna nasu yanzu ina jin na ja layi ƙarƙashin irin wannan matsalolin sun fi 70. Rigingimunsu a junansu, wanda kuma rigingimu ne da ba za su karɓi haɗuwa ba su kansu a tsakanin nasu, kuma duk rundunar wanda ka shiga a gun wancan rundunar kai ɗan wuta ne. To ina mafita? Ina matasan da suke ganin yanzu su sun bi dan su zauna lafiya? To baka zauna ba, dan sai ta zo mana nan wannan ɗaya ba. Ah, kware kuwa, ai ga ta nan ɗin ma ta zo tun yaushe ne, mu shiru da bakinmu. Taraman la harima lahu yahunu. Sa waɗannan Allah na nan, Allah na nan. To dama ƙarshen Allah an ce ƙasa. Duk mai maganin wannan hatsaniyar, ka riƙe abin da na farko suka riƙe. Duk wanda ya zo da sabon abu, tambayi kanka yanzu idan wannan abu da aka zo da shi shine gaskiya, Yau musuluncin nan ana yi shekara 1434, amma duk fitintinin nan da ake magana a kansu, kana kwashe 34 da kai, mafi yawa duk babu su, mafi yawansu duk babu. Wanda suka daɗe suka tsofe a ciki su ne wanda suka shekara 700, kamar hana ziyarar manzon Allah. Kana tsallaka shekara 700 ba a san wannan rigimar ba. Shekara 700 ta sama ba ta santa ba. Hana kama kafa da shigun Allah, duk malamin da bai girmi shekara 700 ba ko bai zama ƙasa da 700 ba bai santa ba. Ai na sha yin tambayar da amsa da amban, na ce a faɗan malamin da ya girmi shekara 700 da ya santa, sha ba za a yi tawassuli da annabi ba. Malamin da ya girmi shekara 700 da ya santa, ba wai yadda ko ya ma san rigimar. Har yau ai ba gayan ba, gawa ne 700 zuwa ƙasa, amma sama da wannan ba su santa ba. Ba za a ziyarci manzon Allah ba, sai dai a ziyarci ginin masallacin, a arzikin masallacin shi a ziyarce shi. Ka faɗan malamin da ya girmi shekara 700 da ya san wannan, ba ma jahilci ba ne wannan, wannan katobara ce, wannan da wannan hauka ne. Gidanka ya fi ka daraja in banda dabbanci, gidan da ka gina kuma ainihin gidan ma asali makabartan mushrikai ce ma, a arzikinka har ya zama gu mai mutunci mai daraja, kuma ya zo kuma ya fi ka. Wai ba za a je kai a ziyarce ka ba, za a je a ziyarci ginin da kai a arzikin ginin kai a ziyarce ka. Akwai dabbanci ma a duniya irin wannan. Ba dan dai Allah ya ce in ya so batarwa ba ba mai shiryarwa, in ya batar ba waliyin da zai iya shiryarwa, ko da hujja ko da karama. Akwai dabbanci ma da gairin wannan. Ka gina gu, amma an fayar da wai shi gun za a iya ɗaura siddi a je a gaida gun, amma kai baka da wannan kimar. To dalilin wa gidan yayi kima, kana ɗauke ma'aiki. Wannan gurin da kake cewa ɗaura siddi a je makabartan mushrikai ce, kana ɗauke ma'aiki. Me ya raba ta daga wannan ƙasƙancin zuwa ga darajar saukan ma'aiki gun? Sai ka ce ma'aikin bai isa aje a gaida shi ba, amma wannan gun aje a gaida gun. Yanzu wannan akwai dabbancin da ya kai wannan? Kafin a zo ga barin hujjoji ma hankali kawai bai isa ba. Tambaya nake, hankali ba zai ba da wannan amsar ba? To saboda haka musamman 'yan boko, Allah ya sa suna ji na. 'Yan boko in kuna ji na, ina muku shawara ta ƙauna ta zumunci. 'Yan boko ku gane, ku tsaya ku yi bokon ku, addini ba rigimar ku bace. Ku riƙe abin nan da kuka ga tsofaffin nan suna, saboda su magun wasu tsofaffin suka gani, waɗancan su magun wasu suka gani. Wallahi hakkan sahabbai abin zai koma su kuma gun manzon Allah. Amma wannan matasan da suke ƙaƙale suna burge ku, su suka ƙirƙiri abin, kansu aka fara. Babban hujja kan haka, in an ce su fito nokewa suke, in sun zo ɗin kuma su guji maudu'an su tafi wani gu daban, saboda sun san ba su isa a tauna wannan da su ba. Su yi ƙarya su ce mun tace su, suna rubuce, su tafi shuru kamar shahu ya ci shirwa, kuma har a busa ƙaho ba za su ce ga abin ba. Amma ba a lokacin sun ce tsangama ma. To da haka ya ku yan boko, ku kula ku gani da hankalinku. Yanzu wannan ababa ɗan bi ne. Ka taso ubanka yana wazifa, wani ya ziga ka ka dina. To tambayi kanka, da ka gano babanka shirme yake wazifan nan da yake zama yana la ilaha illallah, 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 ka gano bata ne, shirme yake, ka dina. To ga tambaya, wannan matashin mai zaƙin baki da ya ganar da kai tsohon ka ɓatacce ne, har ka tsani uban da ya haife ka, ka bar hanyar da yake kai, saboda ga wani matashi wayayye da ya san me yake yi, ɗan zamani. To tambayar shine, me ya danka maka a gurbin wancan da za ka yi?
Tambayi kanka yanzu me kake yi, me shadul na rayuwarka? Za ka da sallama wa shaɗan kai ne kawai, shine abin da ya ƙaru a rayuwarka. Amma abin da ya haɗa ka da shi wanda in ka tuna za ka yi farin ciki. Ka bar zaman wazifa ka koma na dandali, ka bar hailala ka koma cin nama, ka bar istighfari ka koma giba. Wace riba ka ci da wannan sauyin? An fahimci ni da kyau? Abin da yasa nake jan numfashi in karatu ya biyo irin wannan nukudodin, saboda masu yin wannan jan hankalin sun karanta, kuma masu buƙatar a ja musu hankalin suna da mugun yawa, kuma suna ƙaruwa kullum, suna ƙaruwa, suna ƙwaruwa. Amma in ana musu wannan nasihar suna ganewa. Ya ku yan boko, ku yi kanku faɗa, ku fita daga izala, da hanyar arziki kuka shiga ba. Ku nemi carbi, ku riƙe, ku dinga tuna Allah, ku dinga istighfari, ku dinga hailala, ku dinga salati, ku dinga tasbih, tahmidi, takbiri. Haka annabi ya rayu ne. Su waɗannan matasa da suke batar da ku, su ma fa ba sa zikirin. Kawai abin da suke kullum, wace kalma ce za su haddace sabuwa da za ta ƙara kwastomomi, aljihu ya daɗa cika. Wurdin kenan, an suna da wani su faɗa. Aba 'yan boko, ga ku da wayo, kuma ai muku wayo. Allah ku ci gaba da boko, ba mu ce laifi ba ne, amma a nemi carbi da za a yi istighfari. Dauɗan nan ta ofis da ake ta ɗiba da gumin talakawa da jinin su ma da aka tsotse, maimakon kuma zuwa ƙara kai lafcin nauyi da bujirewa istighfari da ƙauracewa salati, su Allah yake duba ya rage daudar zunubi, kuma ka ƙi, kuma kai ka san ɓarnar da kai a ofis, ka san cutar da kai wa al'umma, to ka ƙin istighfarin, bala'in ya zama biyu, ga satar dukiya, ga azabta talaka, ga izala. A'a, a sassauta abin. Allah kalli in an sa ɗaya a jahannama, a sa ɗaya aljanna. In an ji tiririn nan a ji sanyi a can. In an yi abin da ba daidai ba, a zo a zauna cikin halka. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yanzu ko 'yan boko sun san annabi cewa in baka gaji da faɗar wannan ba, Allah ba zai gaji da yi maka gafara ba. Hanyar da ka bar ta iyayenka ka koma, sau nawa aka sa ka faɗi wannan tun da ka shiga zuwa yau? Amma da kana yin ta alal aƙalli, in kai batijjani ne, ka yi sau 70 da safi ko 100, kai 100 da asuba, kai 100 da magariba. Ba ƙadiri an ce ya yi ta kullum bayan kowace sallah daga 10 zuwa sama, kar ta gaza haka bayan kowace sallah. Shi kuma annabi ce duk faɗa ɗaya Allah ya ce wallahi in bai gaji da faɗa ba zan gaji da gafartawa ba. To yanda ka bar wannan tawagar ka shiga wancan, ina basira? Ina basira? To a ji sunan ɗariƙa ni na shan faɗa makaka ce ni ɗan ɗariƙa wancan ce, amma zo mi zikirin. Ban mana sunan, mun ji bid'a ne, bar mana wannan. Muna roƙonka amma ka zo a yi zikirin, saboda muna san radda za ka ga 'yan bid'a suna jerere sahun farko a shiga aljanna, ko a ƙarshe a jelanmu ka biyo. Wallahi in hailala ba ta kai aljanna ba za ta kai wuta ba, sai dai Allah ya yi wani gun da zai samu. Amma in hailala ba ta kai mu aljanna ba, da kunya Ubangiji ce saboda kuna hailala kuna cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni, ku shiga wuta. Bayan ya cika duk kunnuwan duniya da cewa bai haramta zalunci tsakanin bayi ba sai da ya haramta wa kansa shi. Sannan kuma ya ɗibi wannan kunzumin da suka fi kowa yawa shekara sama da dubu muna muni a duniya, Ya ce duk ai wuta da mu kawai saboda kullum muna cewa babu sarki sai Allah, la ilaha illallah, babu sarki sai kai, babu abin bauta sai kai, ku kai su wuta. A gaskiya ba kai wa Allah adalci ba. In ka zaci Allah zai haka ba kai masa adalci ba. In bai ce a kai mu aljanna ba, ko ba zai ce a kai mu wuta ba. Ko iya nan a tsaya bai isa hujja ba. Yanzu ma ci an raba musu hankali dan Allah yanzu ba a haɗa musu shi ɗaya ba. Wannan jawabin bai haɗa musu shi ɗaya ba. Me suke nema bayan wannan? Kai ka sani abin da na faɗa gaskiya ne, sai dai kai tsaki dan baka ra'ayi na. Amma kai ka san gaskiya na faɗa. In ba a ce su shiga aljanna ba, a ce tunda suke yawan halala ko kai su wuta ba, kai ka san ba za a yi haka ba a hankalinka. To ina kuma magana an raba ma hankali, kai na sa na ka raba hankalin kanka. Ku gafarce ni na ja lokaci, za mu tsaya akan jumla ɗaya muka karanta. Yarzuqul halala wal harama ala ma'ana an yaj'al gizal al abdani wa qiwama lil ajsami ala ma'ana ibati la ala ma'ana ibati al harami. Mu ba karatu muke yi dame mu da yawa ba, shirya sa'a sa'a. Su kun san shi wannan sahabi sadda ya zo faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wai da raguwar sunna bai ga bai jike ba. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Daga kulhuwa, daga falaki ya fara karatu ta ƙasa ya ɗauko. Annabi yake biya mu kullum zai zo gaban ma'aikin Allah a biya masa sura ɗaya. Kul a'udhu bi rabbin nas shi ma yana faɗa, malikin nas yana faɗa, ilahin nas yana faɗa, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas yana faɗa, min aljannati wan nas yana faɗa. Tunan an kwan zai je hadda, sai dawo shi gari gun manzo Allah, sai a tafi kul a'udhu bi rabbil falaq, ya kuma dawo shi gari kul huwallahu. To ana haka ana haka har aka ji sura, wata sura ce ne kawo? Eh, wal asr. A izazulci, eh, suratu zalzala, aka zo zalzala. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhi laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyarawa liyurawa liyurawa ma lahum. Kun san mun komai na gargajiya muke. Da ta warshin ita ma yanzu ana ganin kamar wata bid'a bid'a fa kasa faɗa ake, amma suna jin liyurawa za a ce mutanen ne. Liyurawa ma lahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sai ce ya rasulullahi kafani haza kafani, kad araftu alkhaira wash-sharra kafani ya rasulullahi kafani. In ka yi izini daga nan ni na gama ƙur'ani, iya wannan surorin sun isa. Ya tashi tafi na kafani hada ya rasulullahi kafani. Annabi ya ce dawo dan bid'a, zauna dan bid'a, kai mushriki kafiri. Sai annabi ya ce in sarafa ar-rajulu wa huwa faqihun. Wannan mutum ya tafi ciki da kirjinsa cike da ilimi, ya cika da ilimi. Annabi ya bashi shaida cewa ba ya da wata tawaya a addini. Iya suratul zalzala ya ce iliminsa ya kammala inda duk faqihi yake ya kai. Shaidar da annabi ya bashi kenan. Yace ya tsaya iya nan ko izu ɗaya bai je ba. Annabi ce in sarafa ar-rajul wa huwa faqihun. Haka mu wannan tafiyar ta daddagirawa da kwagiriya na dai za a yi a tsira. Burga da ilimi da da'awa da tumbatsa da gano 'yan wuta da 'yan aljanna, wannan mu ba layin mu ba ne. Kullum na faɗa muku abin da tsoho na yake faɗa mana, yana cewa ba abin tausayi irin shashashen da ya tsaya ko kawai ya san waye ɗan wuta, shi kuma yana waje, waye ɗan aljanna yana waje, ba a hisabi ba. Ka tsaya ka ta kokawar sai ka san su waye za su shiga aljanna, kana daga waje. Amma duniya ake koma zangon ma ba a fara ci ba. Ya ce idan kana da hankali babu ruwanka da waye ɗan wuta waye ɗan aljanna, fafutukarka kawai ya za ka rarrashi Allah ka shiga.
Ya za ka lallaba Allah a buɗa maka ka shiga? In ka shiga sai kai wannan kankan bar ka shiga leƙe-leƙe, waye ya shigo, waye bi shigo. To yanzu wannan jama'a, ai kun ga magana ce wadda take ta hankali, hisabi ne ga kai na masu hankali. Duk wanda a duniya ya tsaya binciken waye dan wuta dan aljanna, wawa ne. Yaƙin da za ka yi, ya za ka shiga aljanna? In ka shiga, in kana da lokacin wannan, tun da aljanna akwai isasshen lokaci, kaga ka iya yi a ciki. Amma a nan a ko Sabuwar Gandu ko a Tukuntawa ko a ka tsaya kana wannan bincike bincike, ai wuta ce. Kaga jama'a, da Allah da Annabi, mu daɗa tara hankalinmu ga abin da aka yi mu dansa. Uzkur la zikran kasira wasabbihu bukuratan wa asila. Na sha faɗa mana, tafiya za ta kai ga matsayin da ba za mu tanka wa mutanen nan ba ko me za su gaya mana. Abin da yasa nake caccakar su yanzu, dan radda zan kau da kai daga kansu ba zan kuma wayar su ba. Saboda idan ka gama fahimtar mutum ba shi da aikin yi, so ke kai ma ya hana kai, to maganinsa ka rungumi aikin karɓi da shi. Amma ba yanzu zan yi shirin ba don kansu ji na zan yi shiru, amma sai radda Allah ya bani ikon iya da duk sakonnin da nake ɗauke da su. Yanzu muqaddima tabyinul, ba muqaddima ba, ba ta uku ba, muniya, taqiqul muniya, a tsarin da na mata na fasalta ta mujalladi 20, dan na mata fasali. A na huɗu nake, ina da 16. Da ga dan ya zala bai ga komai ba, abin da ka gani ko ka ji a kasa-kasai na alguniya, a kaso huɗu baka ji ɗaya ba. Dan a kaso hudun nan sai na yi mujalladi 5 aka samu ɗaya, kaso uku suna nan. Amma duk da haka dai gwamma dinga jan hankalin mutane su nemi carbinsu kawai na istighfari, ka ji da kanka shine iya ruwa. Allah ya datar da mu. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu. Jama'a, gobe ne za a je gurin gwagwarmaya tabbatarwa da masallaci haƙoƙinsa. To da farko addu'a ita ce kan gaba. Kotu da ake ta zuwa, to a daɗa buɗe tafin addu'a. Allah ka kawo gagarumin nasara. Bayan mun tabbatar da masallaci haƙoƙinsa kamilatan, to sannan kuma ka kawo mana buɗi, ka kawo mamakon buɗi da za mu ɗin muka ɗora ayyukan da za mu yi a wannan waje na raya wannan masallaci, kar mu tsaya sai an kammala su a ƙanƙanin lokaci. Ka kawo mana ɗauki. Addu'a ta biyu kuma goben ƙarfe 9 insha Allah, kamar da muka saba dai, masu kishi suna zuwa, marasa kishi kuma su taya mu da addu'a, amma dai masu kishin nake sanarwa. A maukibin hatama, a maulidin hatama, kamar da aka sani muna cikin jajibiran tsami, sauran Musa juma'a ta sama. To lalle mu daɗa buɗe tafukan addu'a. Ubangiji shi ke tsara al'amura, ya tsara mana duk abin da zai zama usuri, Allah ya mai da shi yusuri. Kuma ‘yan uwa da suke ta faɗi tashi ba dare ba rana akan ya za a yi galaba, ya abun zai tsaru, Allah ka tsara musu rayuwar duniya su da lahirarsu. Kuma ‘yan makaranta kuma a yi himmar da aka saba yi, gashi an shiga cikin hidimar ka'in da na'in, wasu tsirari a cikin kusu suke ta yi. To kowa ya ƙoƙari abin da aka saba yi na hidima a ga an ninka, ma'ana mai kawo 1,000 ya gaya zai kawo 10,000, mai kawo 10,000 ba tunanin ya koma 2,000 ko 5 ba zai yi, a'a ya zai kawo 100,000. Mai ba da 100,000 ya tunanin ya zai ba da miliyan. Saboda abin duk da aka yi bara bana ya nunku, nauyin ya ƙaru, lamuran masarufi sun ƙaru, ƙimar kuɗin ta ragu. To in ya zama da 1,000 da ka bayar ita ka kuma bayarwa bayan wannan sauye-sauyen, kaga abu zai rami. To ya kuma in ka gaza, in ka ba 1,000 ba da 10, in ka ba da 10 da ba da 100, Allah ya muku buɗi.
Buɗi iri biyu, buɗe hannayenku da arziki, ya buɗe zukatanku da imani. Saboda ba rigimar a baka kuɗi ba, a baka ikon ci da kuɗi. Akwai kuɗin da kuɗin cizo ne, akwai kuɗin da kuɗin ciyarwa ne, akwai na cizo. Shi yasa malaki cewa Allah ka ba mu dukiya, ka ba mu zuciya. Dukiya ba zuciya hasara ce. Allah ka ba mu ikon mu sai lahiranmu da duniyarmu, kan mu sai da lahiranmu don duniyarmu. Ka sanya mu cikin marabauta. Muna da mamata, Allah ka ji kansu. Musamman akwai makocinmu da ya rasu mai suna Malam Dahiru, nan gabas da masallaci. Allah ka ji kansa. A ina kuma? A ina? A Kurna. Ya salam, Umar dai namu? Ya hayyo ya kayyucu, Allah ya maimai da sabon arziki. Ya samu asarar wani dan makaranta, ya samu asarar rumfunansa sun kama da wuta. Allah ya mai masa da sabon arziki. Wannan annoba ta bala'i da masassaru Allah ka yayi, cututtuka Allah ka yayi, talauci da fatara Allah ka yayi.
Akwai Muhammad Sani sabon na ɗan dinshi, shi ma ya rasu.
Wanne?
Wani wajen su Musumar, wani wanda suke tare da Musumar za a san shi.
Muhammadu Sani.
Eh.
To Allahu akbar, yaushe rasu?
Ran Juma'a ya kwana.
To jama'a, akwai Muhammadu Sani dan Dinshi a cikin Muhammadu matasa, ya Allah ya masa rasuwa. Allah ka gafarta masa. Muna da mamatan da yawa, Allah ka gafarta musu. Muna da baki daga Sokoto da suka zo don su halarci karatu, Allah ka saka musu da alkhairi. Muna da baki daga Hadeja da suka zo don su ji karatu, Allah ka saka musu da alkhairi. Alƙawarin da kai na bakuncin mala'iku ga masu neman ilimi, Allah ka sanya su a ciki. Muna da baku da Alhaji Nura Fiyar, an ce shi ma jikinsa ya dawo, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. Shi Shafi'u na gan shi ma ran Juma'a ko, to Allah ka ƙara masa lafiya. Marasa lafiya duka Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da ita Allah ka inganta ta ɗara, ka tsawaita numfashi cikin hidimar addinin nan naka, kai mana sutura da'ima magamiya madawwamiya saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallam. Bukatun duka masu bukatu Allah ka biya mana, masu wasiya da bukatu Allah ka biya musu. Allah ka haɗa kan al'umma, ka farkar da mu, ka watsakar da mu, mu tafi gare ka, mu bar waninka saboda girman ma'aiki Allah salatu wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.